أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratun Ra'adi. Yau za mu tashi aya ta 19 ne cikin suratun Ra'adi. Idan al'umma ba su manta ba, muna bayani akan gaskiya da kuma ƙarya, abin da yake daidai da kuma abin da yake ba daidai ba, zuciya wacce take cike da ni'ima na daidai da kuma zuciya da take cike da shakku, babu yaƙini tare da ita. Ilimi na haƙiƙa shine ɗan adam ya san Allah. Da haka duk lokacin da ɗan adam ya yi da'awar sanin Allah kuma ya zama daidai ya yi, to duk duniya ba wanda ya kai shi ilimi, sai wanda yake da ilimi irin nashi. Amma wanda ya yi da'awar wani ilimi amma bai san Allah ba, jahili ne. Saboda ita gaba ɗaya duniyar, idan aka waye gari ɗan adam iya ilimin duniyar ya sani amma bai san ilimin lahira ba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa maka yake cewa inna daral akhirata, ya ce lahiyal mai hayawan. Aka nuna maka cewa in dai rayuwa ce, to gidan lahira shine rayuwa. Wannan duniyar sai aka ce da kai kawai wani ɗan guri ne ɗan ƙanƙani. Hasalan la'ibun ne wa lahawun wa zina wa tafahurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Aka nuna muku wani bugire ne kawai wanda yake na wasan kwaikwayo ne kawai, shiririta, alfahari na fuwa ne, yawaita dukiya da 'ya'ya, wanda a ƙarshe za a wayi gari rana ɗaya sai a neme ta a rasa ta. Duniyar tana faruwa ne kuma za ta ƙare. Kuma lokacin da ɗan adam ya je ƙiyama, in aka tambaye shi zaman duniyar da ya yi, zai ce kawai shi zaman da ya yi illa sa'atan min naharin ne. Zai ce gaba ɗaya bai wuce zaman awa ɗaya ba. To ashe kenan lokacin da ɗan adam ya wayi gari iya ilimin awa ɗaya ya sani amma bai san ilimin ƙarshen rayuwa ba, to kaga wannan mutum ba za a ce da kai na da ilimi ba. Ilimin duniya yana da matuƙar amfani ɗan adam ya san shi, amma dole ya goya shi da sanin Allah. Abin da aka gaya wa Ƙaruna, mutanen Ƙaruna suka ce da shi, Ƙaruna, kana da kuɗi mun yadda, amma wala tansa nasibaka minad duniya. Yanzu Allah ya baka wani rabo a duniya, kada ka manta, kada ka manta ka yi amfani da abin da ka samu a duniya domin ka samu wata rayuwa wacce za ta zama dawwamammiya cikin ni'ima. To amma daga lokacin da ka tattarar da hankalinka akan wata rayuwa kankanuwa sai ka bar babban, duk duniya wa isa ya ce kai ba wawa ba ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a nan zai ba mu misali mu fahimci wane ne yake kan ilimi da hankali, wane ne kuma yake kan jahilci da wauta. Kuma kowane a cikinsu yana tunƙahon akwai wani abin da ya sani. To shi sa kai a matsayinka na musulmi, wallahi kada ka yadda wani ya kai ka ƙasa ya nuna cewar Allahn da ka sani ba ilimi ba ne. Wannan Allahn da ka sani, malam, babban ilimi ne. Manzan Allah da ka yi imani da shi, malam, ba ƙaramin ilimi ba ne. Ƙur'ani da ka yarda da shi, Allah ne ya saukar da shi kuma ka yi imani da shi, ba ƙaramin ilimi ba ne. To amma kuma wanda yake cikin hayagaga na jahilci, a samu wanda shi kuma duk bai yarda da wa'annan ba. To shi kuma duk abin da ya sani na ilimi, malam, abin tausayi ne. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Dan adam yana jin ya san wani abu, amma a kansa sai Allah ya batar da shi. Kenan bil'adama akwai abin da yake buƙata a rayuwa, shine ya san duniyarsa, ya san lahirarsa. Shi yasa addu'an mu ɗaya da ba ma wasa da ita, kuma Qur'ani ya mana nuni a kanta: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Da.
Daga lokacin da muka zo rukunin yamani, in muna ɗawafi, daga kan rukunin yamani har zuwa Hajar al-Aswad, wannan addu'ar muke yi. Mu ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Saboda mu tattaro dukkanin abin da ya buƙaci ɗan adam a tattaro, sai mu tattara su. Shine ya Allah, a duniya ka ba mu mai kyau, a lahira kai mana mai kyau, kuma Allah ka tseratar da mu gabarin shiga wutar jahannama. To lokacin da ɗan adam ya rasa wannan, to ya zan wawa. Domin ita duniyar, duk abin da ka tara a cikinta, cikin fargaba ake. Ita duniyar gaba ɗaya cikin fargaba ce. Wani na cewa in ɗan adam ya gaya maka ya ce da kai ya tara duniya, ka tambaye shi to kwanaki nawa ya tara wanda zai ci wannan duniyar da ya tara. Lokacin da kake tunƙahon ka samu dukiya mai ɗimbin yawa, kana murna ka same ta, to a tambaye ka kai kuma kwana nawa ka tanada a duniya wanda ka tara za ka ci wannan dukiya. Ɗan adam bai da ilimin kwana nawa yake da shi. To amma kuma idan ɗan adam ya shiga lahira, yana da ilimin ba zai mutu ba. Idan yana cikin ni'ima, yana da ilimin cewa khalidina fiha me abada. Idan ya samu dukiya a lahira, yana da ilimin la maqtu'atun wala me mamnu'a, cewar ba za ta yanke ba kuma ba za a yi masa ruwarta ba. To kaga kenan yana da wani ilimin da zai sa ya bararraje, ya buɗe, ya ci arziki, kuma arzikin da baya karewa. To amma wannan duniyar da muke ciki, hatta ƙoƙarin ka dawwamar da arzikinka shi ma bala'i. Domin daga lokacin da kai arziki kuma kowa kan arzikin yake, ɓarawo yana target ɗinka, ɗan 419 yana so ya ci dukiyar, ‘ya'yanka suna Allah Allah ka mutu, matarka lokacin ta san ashe kai ba kyakkyawa ba ne, tana Allah ka mutu, ta yi amfani da dukiyarka ta auri wanda ya fi ka kyau. Ban ce kowace mace ba, ban kuma ce da ku kowane ɗa ba, amma ƙur'ani da kansa ya faɗa mana cikin 'ya'yanmu da matanmu akwai wanda yake aduwwun lakum fahazaruhu, ce maƙiyanku. Kuma ko ba komai ba, an nuna mana da dukiyarmu da 'ya'yanmu Allah ya ce fitina ce. To wannan ita ce duniyar. Amma lokacin da ɗan adam ya tsinci kansa a lahira, malam, bararrajewa zai. Alal ara'iki me yanzuru ta'arifu fi wujuhihim nadaratan na'im. Wato in ka kalle shi ba sai an faɗa maka yana cikin ni'ima ba. Da ka kalli fuskarsa yana cikin ni'ima, ya kishingida kan gado na mulki. Masu ɗawafi na maɗawafi, ƙarshen ƙarshe ba tashin hankali, babu rigima, ba rashin lafiya, kan nan ba mutuwa. Bari in muku ƙari, ba tsufa, domin tsufa ma bala'i. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana bayani da kansa, mu fahimci akwai bambanci tsakanin wanda ya yarda da Allah da manzansa da kuma wanda yake shi kuma bai yarda da Allah da manzansa ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, afaman ya'lamu.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa afaman ya'lamu, ya kake kallon wanda yake da ilimi, ya fahimci abin kuma ya tabbatar dukkanin wata dalala ne ya karɓa abin, ya karɓa, zuciyarsa ta karɓa, gabansa ta yi aiki da wannan ilimin, cewar annama unzila ilayka min rabbikal haqqu, yana da tabbas da yaƙini abin da manzon Allah aka saukar maka daga wajen Ubangijinka ya da gaskiya ne. Ya yi imani da Alƙur'ani, ya yi imani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yarda manzon Allah la yantiqu anil hawa, ya yarda in huwa illa wahayun me yuha, ya yarda manzon Allah ba magana ta san zuci, ya yarda bin manzon Allah shi ke jawowa Allah ya ƙaunace ka.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ya yadda Qur'ani shine shiriya ta ɗan adam. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Ya yadda wannan Qur'anin sukutun ta guda shiriya ce ga mai tsoron Allah. Daga lokacin da yake riko da Qur'ani, ji yake yana riko da wani abin da shine cetonsa duniya da lahirarsa. Ya yi imani kuma imaninsa ba na ƙarya ba ne, domin shi ƙur'ani da manzan Allah da maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kan dole aka ce ka yi imani da shi ba. Ka kalla ka bincika malam, ka san daga Allah suke. Shi yasa aka baka challenges, idan kana kallo ba daga Allah ba ne, ka kawo naka. Ina kallon wannan ya isa ai. Sai ka ce to in kana ganin wannan abin ba daga Allah ba ne, sai aka ce to da Allah ka kawo naka. Manzan Allah dai Allah da kansa ya faɗa mana cewa nabiyul ummi ne, baya karatu baya rubutu, kuma ya zo da abin da duk masu ilimin duniya sun sallamar mar. In aka ce wani baya rubutu baya karatu, ba ana nufin jahili ba ne. Jahilci daban, rashin iya karatu da rubutu mai daban, da haka ba ɗaya ba ne. Shi yasa kada mutum ya kalla dan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ummi ne, la yaktub wala yaqra, sannan sai ka zo ka ce ai jahili ne. Manzala ba jahili ba ne. Rashin rubutu da karatu bai nuna cewa ɗan adam jahili ba ne. Da aka jahilci daban, rubutu da karatu shi kuma mai daban. Idan kana buƙatar ilimi, akwai wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, bai iya jin turanci ba, bai san wannan turucin naka ba, in ka je gurinsa za ka ɗebi ilimin da zai baka mamaki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka yi imani da shi kuma ka san gaskiya ne. Allah ce mutumin da ya yarda da Ƙur'ani daga Allah ne, wannan mutumin, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, kaman huwa a'ama, shin zai zama daidai kamar da shi da makaho za su zama daidai? Kun san waye makaho? Kun san waye makaho? Wato duk mutumin da ya waye gari bai yarda da Ƙur'ani ba, malamai, makaho ne. Wallahi shine bai sani ba, amma makaho ne. Domin babu makanta a duniya a ce wai baka san abin da zai tseratar da kai ba. Ba makanta a duniya a ce wai zaka kalli manzon Allah ka ce ba Allah ba ne ya aiko shi. Babu makanta a duniya a ce ka dubi Qur'ani daga Bakara har Nasi wai ka karanta ka ce baka imani da shi ba, malam, makaho ne kai. Amma kada ku manta irin makantar, fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba ana nufin wannan idanuwar dan adam ce ta makance ba, ana nufin zuciyarsa ce makauniyar zuciya gare shi. Da haka daga lokacin da zuciyar ɗan adam ya makance, wa tarahum yanzuruna ilayka da hum la yubsiruna, wallahi zaka ga idanun dara dara amma Allah baya gani. Shi yasa wani lokacin zaka zo ka da ga wannan a zahiri makaho ne, wannan kuma idanunsa dara dara, amma makaho ne yake wa mai ido dara dara nasihar rayuwa. A cikin su waye makaho? Makaho ne baya shaye-shaye, baya shan ƙwaya, baya zina, baya caca, baya zalunci, baya cin mutuncin mutane, yana ibada, baya shirka da Allah tabaraka wa ta'ala. Wancan kuma ga idanunsa dara-dara, gashi mazinaci, gashi macuci, gashi azzalimi, gashi baya sallah, gashi ba ruwansa da ibada. Jama'a, tsakaninku da Allah, waye makaho a cikinsu? To shi sa idan ɗan adam bai sani ba sai ya ce a wancan ne ga makaho baya gani. Domin a kansa Allah ya saukar da wata aya, ya ce laƙar zara'ana li jahannama kathirin min aljinni wal ins, ya ce lahum me qulubun la yafqahuna biha. Ya ce Allah yake cewa mun riga mun ɗauki alkawarin za mu cika wutar jahannama, mun tanada mata da yawa daga cikin aljanu da mutane. Wallahi mutanen suna da zuciya, ba sa tunanin da zuciyar. Suna da idanuwa, ba sa gani da idanun. Suna da kunnuwa, la yasma'una biha, ba sa ji da kunnan. Ula'ika kal an'ami, wa'annan kamar dabbobi suke yi. Bal hum me adal, sun ma fi dabbar ɓacewa, in ji Allah.
To da haka za ka tadda mutum har mutum, amma wallahi dabba ne, dabba ne kawai. Dabban ma ta fi shi, domin dabba tana rayuwa daidai gwargwadon yadda Allah ya ɗora ta ne. Ita ba ta rayuwa ta wuce tsarinta, tana rayuwar da Allah ya ɗora ta a kai. Amma sai ka samu mutum ya akuluna wa ya tamatta'una kama ta akul, ko ya tamatta'una wa ya akuluna kama ta akulul an'am wa naru me masu wallahu. Mutum ka ga yana cin abinci, ya yi rayuwa inda ka san dabba, ba shi da wani abin da ya sani, shi dai ya ce ya sha kawai inda ka san dabba. Aka ce wannan ƙyale shi, wuta za shi. Ba fa ina nufin wai mutum da ya ce ya ƙoshi ɗan wuta ba ne, a'a, ya zama algar da ɗin rayuwarka kawai ka ci abinci, kai ba ka da wani buƙata, kai dai ka ci abinci, baka damu da ibada ba, baka damu da mu'amala ba, kai dai ka ci abinci. Akramuka Allahu, waye kai? A ce daga abinci shi kenan sai kuma a more rayuwa, bayan shi baka jin komai. Wai kuma wannan rayuwar ita ake so al'umma su yi, wai in suka yi wannan sun waye. To kun gana daga cikin abin da ɗan adam ya kamata ya fahimta, sai a ci wai idan ɗan adam ya yi irin wannan rayuwar wai ya waye. Shi ne ya ci abinci ya more rayuwa, wai ya waye. Ina kake wayayye? Makaho ne kai. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa inna ma yatazakkaru, lalle abin sani waɗanda suke wa'azantuwa su yi tunani su fahimci rayuwar akan daidai. Allah ce su ne mai ulul albabi, su ne ma'abota ƙwaƙwale. Wato ɗan adam zai so sai ci, to kuma su waye ma'abota ƙwaƙwale? Dan wani zai ce da kai ulul albabi, idan muka zo maganar turanci sai mu ce intellectuals, ko sai a ce ai wannan mutum intellectual ne. Sai ka dubi mutumin da kawai ya iya turanci, shi ke ya zama intellectual a wurinka. A'a, ba shi ake nufi ba. A cikin intellectual, a cikin ulul albaba akwai turawa ai, akwai professors, akwai wanda bai ma je makarantar boko ba, akwai wanda kuma dai gashi gashi nan, akwai makaho a zahiri, akwai gurgu a zahiri, amma kuma ya san waye Allah. To a wayannan ayoyi na gaba Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana bayani, ya faɗa mana su waye ulul albab din. Kenan yanzu abin da ya kamata mu shine sai mu nutsu mu saurari Allah, dan Allah zai mana bayani ya faɗa mana wai su wane ne ne ulul albabi. Kuma waɗannan ulul albabi ɗin su ne aka ce suke wa'azantuwa na hankali. Ulul albabi su ne waɗanda Allah yake ce alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak. Wa'annan ne suke da tintintini kan halittar sammai da ƙasai, suna kallon al'amura, suna ganin al'amarin yanda yake a shari'a, haka suke kallon sa. Ƙarshe sai su fahimci su waye su. Domin daga lokacin da ɗan adam ya karatu na gaskiya, to yana fahimtar waye shi. Amma idan kai karatun da ba na gaskiya ba, wallahi baka gane waye kai. Kuma idan baka san waye kai ba, malam, ya za a yi ka san mahimmancin wani abu kuma bayan kai din baka ma san kai waye ba? Shi sa mutumin da yake ulul albab ya san kansa. Idan ana magana zai ce ni mutum ne, kuma Allah ya halicce ni akan dalili. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa me liya'budun. Halittar da aka yi wa aljan da mutum dan dalili ɗaya ne kawai, su bautawa Allah. Da haka shi yanzu ya san shi waye, kuma ya san Allah ya halicce shi ne kawai ya bauta masa. Ya kuma fahimci shi ba kowa ba ne. Na faɗa wasu na ci wallahi idan aka tattara duniyoyi gaba ɗaya, in aka je can sama, in ana so a ga duniya da da idanu ake ganin ta, ba za ta gani ba saboda ƙanƙantarta. In za a sa microscope, sai dai a sa super microscope kafin a yi hango duniya. Saboda malam wani ɗan malam ba ɗan ƙaramin abu malam, kuma a ciki muke rayuwa sama da biliyan 8, kuma muke ta wani kuri muna ta daga abin nan ɗin mu waye kai. Shaidan ne yake ziga ka. Alamtar anna arsalna shayatin ala kafirin ta uzuhum me azza. Wala shaidan ne yake kumbura ka, yake ziga ka, yake nuna maka kai waye kai. Malam, mutum ne kai, kana da farkon lokaci kuma kana da lokacin karewarka. Baka san farkon ka ba, wani ne ya san ma.
Lokacin da aka haife ka babu wanda ya haddace wannan ranar ya santa, baka nan aka haife ka. Ko kana nan? Baka nan. Lokacin da ka zo duniya baka ma san ka zo duniya ba, wasu ne suka ce an haife ka rana kaza. Kuma ka san mamaki, wasu ne za su ce ka mutu rana kaza. Duniyar kenan. To mutumin da ya fahimce ta ya kalli kansa sai ya ce kai, ashe ni ba kowa ba ne, ina iya zama kowa ne idan na koma ga Allah don ya karrama ni. Wala qad karamnawa bani Adam. Yanzu ya yadda Allah ya karrama ni kawai ni, amma in dai ni ne, ni ba kowa ba ne. Shi yasa Allah baya son girman kai, saboda kai ba kowa ba ne. Daraja ka aka yi, aka mutunta ka, aka mai da kai wani abu, kuma aka ce ka bautawa Allah shi kaɗai, aka ce kada kai shirka da shi. Su wane ne ulul albab? Allah yake cewa allazina
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Na farko, allazina yufuna bi ahadillahi, waɗanda suke cika yarjejeniya da suka yi da Allah. Kan nan kuma yarjejeniya da suka yi da mutane shi ma suna cika ta, ba sa warware ta. Shi aka ce to wala yanquduna al-mithaqa, ba sa warware alƙawarin da suka kulla ko wata yarjejeniya da su da mutane, ba sa warware ta. Domin alamar munafiki aka ce guda uku ne ko guda huɗu a can. Idza hadatha ba kazaba, wa idza wa'ada ba akhlafa, wa idza ahada gadara, wa idza tumina khana. Munafiki su ne wa'annan alamomin sa kenan. In zai magana ya shafta ƙarya. Da kaga mutum maƙaryaci ne sai ka ce to yana da wata hasla ta nifaka a tare da shi. Idan kuma aka aminta da shi, wallahi sai ya yi ha'inci. Duk lokacin da wani ya ɗauke ka ya ce malam zo ka mun aiki, ka riƙe mun dukiyata fi sabilillah, wallahi sai ka cuce shi. Wa idza ahada, idan aka yi yarjejeniya da shi ko ta kasuwa ce, aka zo aka yi lissafi, malam in aka samu kuɗi kaza, nawa percentage kaza, naka percentage kaza, wallahi sai ya ci cuwa. In ka hango kanka a ciki ka ci a sai gafarin layi. To wannan shine ɗan adam ɗin da ba a so ka zama irinsa. Shine wannan kuma yufu da bi ahadillahi, daga lokacin da suka yi al'ahad, aka yi wata yarjejeniya, to cika ta suke. Abu Sufyan ibn Harb, lokacin da Abu Sufyan ibn Harb ya je gurin Hirkal shugaban Ruma, ya masa tambaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin tambayar da yawa masa yake ce da shi, hal ya gadiru, wai yana tambaya manzon Allah in aka yi yarjejeniya da shi, aka yi wani rubutu, aka yi tsari, yana zuwa ya karya ta. Ya ce wallahi tallahi shi dama can an riga an samu wasu mutane da aka sanya su a bayansa musulmi ne, aka ce in ya yi ƙarya su gaya Hirkal. Shi kuma ke cewa lola haya min ayu usiru alayya al-kadhiba la kadhabtu anhu. Ranar da ba don kunyar kada a gada masa ƙarya a rayuwa ba, da yawa manzon Allah ƙarya. Ya ce amma zai ji kunya a ce shi ma ya ƙarya yana kafiri a lokacin. Amma da aka ce manzon Allah yana gadari, sai ya ce eh to muna cikin wata mudda wanda mun yi wani yarjejeniya da mu da shi, ban san me yake aikatawa a ciki ba. Ya ce ita ce kalmar kawai da na iya sokawa. Kenan bai iya buɗe baki ya ce manzon Allah ya warware me yarjejeniya ba. Shi yasa a ƙa'ida na shari'a in aka yarjejeniya da kai malakar ka rusa ta. Musulmi baya wannan, ba kuma ɗabi'ar musulmi ba ne, ba ɗabi'ar ulul albaba ba ne. Ɗabi'ar musulmi in dai kuka yi lissafi, aka yi rubutu, aka yi ƙa'idoji waɗanda ba su wuce shari'a ba, ba su tsallake daidai ba, ba su kuma zo da haramci ba, wallahi musulmi na cika ta. Shine alamar munafiki kuma iza ahada me gadara. To wannan ne manzon Allah yake cewa ranar tashin alkiyama likulli ghadirin liwa yawmal qiyamati yu'rafu bihi. Ranar tashin alkiyama duk irin waɗannan da ake yarjejeniya da su, Kowace iri ce ta gaskiya, sai suka yi gadar, suka rusa ta, suka yi cuwa-cuwa, suka balle. Ce ranar tashin alkiyama za ka ga wata tuta makale mata ta zo, ana kallon wannan a ce wannan gadaratu fulan, gashi nan, wannan an yi yarjejeniya da shi ya karya ta, gashi. To da haka musulunci ba ya son wannan. Kar ka ɗauka addini ba addini ba ne. Musamman 'yan kasuwa, ka zo kuna kasuwa, ka zo da kai da mutum, ku zo ku yi rubutu, to za mu je mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza na kasuwa, ga kuma yadda za mu raba mai ribanmu, kana da kaza, ina da kaza, a yi yarjejeniya a rubuta. Musulmi ba a rusa ta, yana tsayawa a kanta kuma ya zan mutum akan wannan. To kan nan kuma akwai yarjejeniya da ɗan adam ya yi da Allah. Daga cikinta Allah ke ce: alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta abudin me shaitan. Ni da ku ɗan adam ba mu yi yarjejeniya cewa ba za ku bauta shaitan ba. Innahu lakum aduwwun mubin, domin shi shaitan din maƙiyi ne ƙarara gare ku, ba ɓoye maƙiyi ba. Abin da na ce da ku, wa ani ibuduni, ni na ce ku bauta min ni kadai. Allah ce haza siratun me mustaqim, wannan ita ce tafarki madaidaiciya. Alkawari ne da kuma yarjejeniya da ɗan adam ya yi da shi da Ubangiji. Amma abin mamaki, yau shaidan shine waliyin ɗan adam. Shaidan shine waliyin ɗan adam. Ɗan adam ya rungumi shaidan, duk abin da shaidan ya ɗora shi akan ɗan adam sai ya bi. To ulul albabi su yufuna bi ahadillahi, babu wata yarjejeniya da suka yi da Allah face sun cika ta. Ba sa yarjejeniya da ɗan adam face sun cika ta. Mutane ne wanda in mutum zai yi mu'amala da su daga nesa za a ce ka je ka riƙe wane, shi wane in yi alkawari baya karyawa. Kan nan wala yanqudunal misaq, in suka kulla wata yarjejeniya wallahi ba sa warware ta, suna tsayawa ne a kanta. In yi alkawari wallahi baya karya ta, in aka kulla baya balla ta, haka zai batta. Saboda me? An yadda shi mutum ne, kuma an yadda ana zama a yi magana da shi. Amma misali ka zo ka ce kai babu ruwanka, kai ni fa ba ruwana fa, ni fa duk abin da na gani kawai, ni fa duk abin da ya mun daidai shi zan bi. To shikenan, abin da ya ma daidai ka bi, shikenan. Wuta ma ta yi ma daidai sai ka shiga. Ko wuta ba ta daidai ga shi ba? Wuta ta ma daidai ya shiga mana. Wani ma zai ci da kai gane ya ji kunyar duniya da ya ji kunyar lahira, da ya gane kunyar lahira ka da ya ji kunyar me duniya. Haka mutum faɗa. Shi a duniya dai ba zai ji kunya ba, ku bari a lahira duk abin da zai faru ya faru. In ka ga mutum ya faɗo na Allah bai yarda da lahiran ba, bai yarda da ita ba ne, yana shakkunta, amma inda ya san lahira ba zai ambaci wannan kalmar ba. To Allah ke cewa allazina yufuna bi ahadillahi, waɗanda suke cika alƙawura da yarjejeniya da suke da Ubangiji, wala yanquduna al-misaqa, ba sa warware alƙawura da suka kulla. Ba nan kaɗai ba, wallazina yasiluna.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wata magana a nan gurin, sai ke ce wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi ayyusala, waɗanda suke sada abin da Allah ya umarni da a sada shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana umarni da mu sada iliminmu ga bauta masa shi kaɗai, kada mu shirka da shi. Allah ya mana umarni da mu sada zumunta da take tsakaninmu. Hatta Allah Tabaraka wa ta'ala cikin maganganunsa na cewa mu ji tsoron Allah, ya ce shi ne ya halarci bil adama kuma ya halatta mata matarsa, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi me wal arham. Sai da aka shigo da magana na sada me zumunci. Fa ala asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u me arhamakum. Ku kuna kallon daidai ne, ku koma ku juya baya, ku zan yan iska, ku koma kuna barna a doron ƙasa, duk wani zumunta ku ku zo ku yanke ta. Zumunta ƙarfi gare ta, kuma zumunta a bace da ba a yanke ta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai laysal wasulu bil mukafi, ba mai sada zumunta ba ne wanda yake mai da biki. Ka san wani idan ka ga ya gaida kai to gaida shi kake yi.
Idan ka ga yana zuwa gidanka, to kai ma kana zuwa me? Gidansa ne. Idan ya lura shi kaɗai ke zuwa gidanka, kai baka zuwa gidan, sai ya daina. Idan yana kai wa 'yan uwansa ziyara, ba sa kai ma ziyara, sai ya ce ya bari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya Uqbata ibn Amr, ya faɗa masa wata magana, ya ce ba ka so in baka labari da wani abu, da wani akhlaq, wata ɗabi'a da ta fi fifiko ga ahalin duniya wal akhirah, ma'abota duniya wa lahira? Sai ce ina so. Ya ce to ka sada zumuntar wanda ya yanke ma zumunci. Zumuntar wanda ya yanke ma zumunci, kai ka sada ita. Ka yafewa wanda ya zalunce ka, wa'afu amman zalamak. Ya ce kuma ka bawa wanda ya hana ka. Abin da wahala ko? Amma aljanna Allah kuma tana da faɗi. Shi yasa idan mutum ya duba abin zai ce da wahala, to amma aljanna fa, girman ladan. Kuma abin mamaki, da a ce mutum ya yarda da aljanna, hakikanin yarda da aljanna, zai ji abin da ba ta da wahala. Kun san me yasa? Idan kana neman kuɗi a duniya, babu irin wulakanci da baka jurewa. Sai ka zo kana wata yarinya, wani mutum aiki, wani ɗansa ya fito ɗan fereti da shi, ka kan shi inda ka san ka hure shi, ya buga matsawa ka ce yassa. Abu guda ɗaya kake fata shine idan wata ya ƙare za a ɗauko wani abu a me a baka, saboda wannan kuɗin ka jurewa duk wannan wulaƙanci. Ka ɗauki hajiya a mota, tun daga inda ka ɗauko ta har zuwa can tsine ma take albarka. Allah ya tsine ma, mugun mutum, ɗan iska, ɗan kaza, sai ka ce yasma. Duk ka jure wannan wulaƙancin saboda kana so ka samu dukiya. To bawan Allah, yanzu ba za ka jure a wannan haƙurin ba don ka samu aljanna? To in ka iya jurewa wancan don ka samu wancan, wannan kuma ka kasa jurewa kuma ya fi yawa, to sai a tambaye ka, anya ko ka gama gamsuwa wannan gaskiya ce? Shi yasa manzon Allah kuma yake cewa ka bawa wanda ya hana ka. Ita a addini in ka cika mutum, wallahi in za ka ba mutum abu kawai ka bashi, saboda ba da shi kake ba. Kai iya wanda kake duba, wanda ya baka kake duba. Ka san wa ya baka? Allah. Shi kake duba, shi yake gabanka. Shi wancan ba shi yake gabanka ba. To da ya hana ka sai aka yi me? Sai ya hana ka yi arzikin da ya hana ka, ai yanzu Allah ya ɗora ka a kansa. To shi kuma wancan da kake zuwa kake sada zumuntarsa, ai kana sada zumuntarsa ne don ubangijin da ya halicce ka. To da haka maganar cewar ka sada zumuntar wanda ya yanke maka zumunci, ka yafewa wanda ya zalunce ka, ka bawa wanda ya hana ka. Idan kai haka, kana da wata ɗabi'a wacce ta dace sosai ga waɗanda suka ci ribar duniya kuma suka ci ribar lahira. Idan kai wannan, kana da wani irin ƙarfi wanda wallahi sai an duba da gaske kafin a sami mai ƙarfi irin naka, saboda ka cika mutum, kuma mutum ba shi yake gabanka ba. Kullum wanda kake dubawa shine wa? Mahaliccinka. Inda a ce za mu zama haka, da mun zauna ne lafiya. Shi yasa na ce da ku, abin da yasa kuka ga abin yana muku wahala, wallahi Allah ko wata halitta ita ce ta shiga tsakaninka da kuma tsakanin yin daidai. Allazi yuwaswisu fi sudurin mai min aljinnati mai wannasi. Kai dai ka sani ko ban fassara ba dai ka san kaji an ce allazi yuwaswisu, ai ya kamata ka fahimci wannan mutum, wannan da yake yuwaswisu din ba mutumin arziki ba ne. Shedan bai da mutunci. Shi ne yake shiga tsakaninka ya kinsa maka wani irin tunani, sai ka gani yanzu kamar kai kai haka, kuma irin tunaninsa ne fa ya ɗora maka. Yanzu kun ga shi shaɗan akwai wani abin da aka yi, da aka ce wa Annabi Adamu sujada, sai ya wani irin tunani: a asjudu liman khalaqata dina, ni in yi sujada ga wanda ka halitta da tabo ni? Ara aitaka hadha allazi karramta mi alayya, wannan ka karrama shi a kaina, wannan tunaninsa ne. To kai ma ya dora maka irin wannan tunanin da kaka shiga aljanna.
Sai ce da kai yanzu kamar kai sai a zo a maka wulakanci, kamar ni wane ya min laifi a ce in yafe masa, wallahi ba zan yafe ba. Kana da zaɓi, kana da zaɓin ka ɗauki ƙaudi a shari'a, amma wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna me ay yaghfira Allahu lakum. Ku yafe, ku yi gafara, shin ba ku son kuma Allah ya muku gafara ne? Domin aljaza min jinsil amal. Allah na ma'amala da kai yadda kake ma'amala da bayansa. Daga lokacin da ka yarda cewar kai za ka yafe a mutane, wallahi Allah zai yafe ma naka. Daga lokacin da kasancewar kai in an ma zalunci, wallahi Allah ba shi yake gaban ka ba, Allah kake kallo, Allah Ubangiji yana kallon ka. Lokacin wanda ya hana ka kuɗi, kai kuma ka bashi, mutumin da ka zo gurinsa ka ce ya baka kuɗin school fees, za a kore ka daga makaranta, ya yi kirmi sisi 10,000 zai baka, amma a gaban ka ya raba 100,000. Kada kallo kai losing aka kore ka, kai starting a fresh, yanzu ka zama mutum, sai kuma ga mutumin ya zuwa ce ka taimaka masa, sai ka ce ba za ka yi ba, da wahala, haka ne? Amma in aka jure kuma akwai me? Akwai lada. To Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ladina yasiluna ma amara Allahu bihi ayusala, wa'anda suke sada abin da Allah ya umarni a sada shi, suke sada zumunta ko da an yanke musu. Ita kuma zumunta tana da faɗi, tana da faɗi, ɓangaren uba, ɓangaren uwa, da kuma ɓangaren surukantaka. Duk mutumin da kake da dangantaka da shi ta ɓangaren uba, zumunta ake da shi. Ɓangaren uwa, zumunta ake da ita. Ɓangaren surukantaka, zumunta ake da su. Shedan ba zai bari ba, tunda ana samun aljanna idan aka sada zumuncin, shi kuma shedan zai shiga tsakaninku. Wani tunda kai baka da kuɗi, in ka je gidansu sai ka ga kamar ana maka wulaƙanci. Wani lokacin ma ba wulaƙanci ba ne, talauci ne kai ma ke damun ka, sai ka rinka jin kawai kamar yadda ake kallon ka kamar ba a san ka. To ko hakan ne ko ba hakan ba ne, kai ba wannan ba ne yake gaban ka. Ka dai shiga gida, ina kwana, ina gajiya, to Allah muku albarka, na zo ne dama in me in gaida ku, in gaishe ku a bisa shari'a, to sai an ji ku. Duk inda yake yaga ka zo gurinsa yau baka karɓa ba, gobe baka karɓa ba, jibi baka karɓa ba, ka zo shekara wata ran shi zai sa waya kira ka, wani wai kana nan ne kwana biyu ban ganka ba, wallahi ban da abla sarki, a zauna lafiya. To kai kuma ka samu aljannar ka. Kada ka bibiyi ta mutane kai ka rasa aljanna. Kar ka bibiyi ɗabi'a jama'a ka rasa aljanna. Kada ka bari wani ya maka katanga ga barin shiga aljanna. Kada halin mai hali ya sa ka zama irinsa. Wa dulo takfuruna kama kafaru fatakununa mai sawa. Suna so ka zan kafir yadda suka kafarta. Idan mutum mugu ne, yana so kai ba ka zama mugu, dan da kai da su duk a kira ku mugaye. To amma ka nuna masa kai ba irinsa ba ne, kai ba mutumin banza ba ne. Idan shi mutumin banza ne, kai ba mutumin banza ba ne. In marowaci ne shi, kai ba marowaci ba ne. Idan bai da mutunci, kai kana da ita. Idan bai da haƙuri, kai Allah maka kyautar haƙuri. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna jin tsoron ubangijinsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai khashiya ta Ubangiji, suna jin tsoron Allah wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicce su. Yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu. Wallahi shi duk inda ya tsaya kawai Allah yake so, al'amarinsa Allah yake dubawa. Kuna gane ulul albabi? Da haka in muna bayanin intellectuals a addini, su da irin wa'annan wa'anda hankalinsu gaba ɗaya akan Ubangiji yake. Shi yasa mai Allah ya ce su yi su yi, mai Allah ya ce su bari su bari. Baya kallon ka a matsayin ka na wai mutumin mugu ko mutumin kirki, yana kallon ka a matsayin mutumin da in ya kyautata maka zai shiga aljanna kawai. Shi abin da yake gabansa shine ya za a yi duniyarsa ta yi kyau, lahirarsa ita ma mai ta yi kyau. Baya so ya zama cikin man a arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan mai banka. Baya so ya zama daga cikin waɗanda Allah yake cewa idan kun kau da kai gabanin zikiri na ranar lahira, a nan duniya kai za ku samu ma'ishatan banka, rayuwa ta kunci. Wa daqat alaihim al-ardu bima rahubat, dan adam ya ji duk faɗin ƙasa sai ya ji ta a kuntace. Allah ya sauke.
Ka ji ka cikin kunci da bala'i da tashin hankali. Wato shi ba irin wannan ba ne. Wa yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisabi. Kun san me suke jin tsoro? Mummunan hisabi. Idan kana so ka ji bayani akan mummunan hisabi, gashi nan ka koma aya ta 18 daidai cikin wannan surar da muka karanta. Allah ba mu labari ya ce lillazina stajabu li rabbihim alhusna wallazina lan yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu labtadaw bihi ulaika lahum su'ul hisabi. Wannan su'ul hisabi din shi suke jin tsoro, ai musu mummunan hisabi. Mummunan hisabi kuma shine a zo a sanya ka ana maka lissafi ɗaya bayan ɗaya. Ko a duniya in aka tsananta bincike akan kamalan sai an kama ka da laifi. Ko ka zo ka ma'aikaci ya tsaye da kai ya ce ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka ce malam dalla in kana so ka kama ni ka kama ni. To wa za a ce da shi sai ya kawo komai da komai? In ka ce kowa kawo da komai komai, ai ba wanda ba za a kama shi da laifi ba. To amma idan za a yi wa mutum hisaban mai yasira, sai a duba wani abu a sama kawai sai a ce shi kenan je ka. Ko Road safety in an ganka da dan seat belt sai a ce kai wuce kaji, an maka hisaban mai yasira a duniya. Amma aka ce ka tsaya bari a gani akwai allura, ka ce ban taɓa ganin ta ba tun lokacin da mamana take ɗinkin hula. Ina fatan an fahimta. To lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tutse ɗan adam ranar tashin alkiyama, ake masa tambaya ɗaya bayan ɗaya. Wallahi manzan Allah ce duk wanda aka yi masa sai ya faɗi. Amma za a zo za a duba sallah, idan sallar ka ta kyau sai a ce malam je ka kaji, je ka ka ina mu Allah sa mana haka. Eh, a duba ne ka je ka, je ka kaji, shikenan sai ka tafi aljanna. Mufattahatan lahumul abwab, kofofin suna me buɗe, zaka shiga, mala'iku sai da kai me salamun alaikum, madalla, barka da zuwa, aminci Allah tabbata a gare ka, ka wuce. To ya za a yi ka samu sassautar hisabi a lahira? Malam, ka sassauta mutane hisabi a duniya. Shi yasa manzala ke cewa innal amira idza tagaribata fi nasi afsadahum. Idan shugaba ya ce zai bi diddigin al'umma, bata su zai yi. Haka ne? Ka ce sai ka bi diddigi, sai an sa mutum a gaba, sai an yi masa tsirara, sai an faci me. Mun gode Allah da ya rufa mana asiri. Da an san zuciyar mutane, duniya ma ba za ka iya yawo a cikinta ba. A ce za a buɗe maka zuciyar mutane, ka zo nan bakin titi ko a masallacin da ba za ka iya sallah ba. Dan Allah ne kawai ya san wanda wani tunanin da yake yi. Wani kawai zai ganka ya ce na ma ya buge ka. To amma kuma tun da asirin ya rufu baka sani ba. Baka sani ba. Allah ka rufa mana asiri. Ka rufa mana asiri a duniya, ka rufa mana asiri a lahira. Ka ba mu ƙarfin da za mu rufa wa 'yan uwanmu su ma me asiri ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yakafuna su al hisabi, suna jin tsoron mummunan hisabi. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da bayani akan siffofi na su ulul albab ɗin. Allah mana jagoranci.
Malam, tambaya ta ita ce, wane lokaci mace mai goyo take kammala iddanta?
Mace mai goyo, ban gane irin goyon ba. Mace idan tana goyon ɗa, to tambayar sai ko ta fito fili. Mace mai goyo, wani irin goyo? To wallahu a'ala, bari zan fito muku da idda. Idan mace aka sake ta, tana yin idda da ƙuru'i guda uku kamar inda ya tabbata a cikin ƙur'ani da kuma nassi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙuru'i yana iya zama haila, yana kuma iya zama tsarki. Ya danganta ga fassarar malamai a kai, ko tsarki uku ko kuma haila mai guda uku. Musamman dai haila guda uku mun fi karkata ya zo a gabe wannan fatawar. In ta yi haila guda uku, idda ta yame ya ƙare. Idan tana da ciki sai aka me sake ta, to Iddata na ƙarewa ranar da ta haihu. Tana haihuwa iddata ya me? Ya ƙare. Wani zai iya aurenta, ko kuma mijin in yana buƙata, idan sakin da ya mata ba batta ba ne, saki biyu ne ko saki ɗaya, zai shiga cikin manema shi ma nema aure ya ƙara biyan sadaki in ta yadda. Ina fata an fahimta. Wanda su muke kira akhirin ajalai ne, shi da ulatul ahmali ajalahunna an yada'ana hamlahunna. To wasu malamai suka ce hatta idan ya kasance misali cikin tsoron zafin sakin, misali tana da ciki sai mijin ya sake ta, ina irin wannan firgicin nan, shikenan sai ta me haihu. Kun san firgici na sa a haihu. Yawma tarawna ta zalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'a kullu zati hamlin me. To kaga ashe tsoro yana sanya a soke ciki. To idan mace ta ji tsoron nan kana cewa na sake ki ni din inna lillahi, sai ta sauke, idda ya ƙare. Ina fata an fahimta. To wasu suka ce sai dai ta sauke shin akwai ɗan a ciki. Wasu suka ce ko ɓari ta yi, domin shi ma wada'ul hamli ne. To shi ma akwai maganganun malamai a nan gurin, sai ku je ku samu malaman fiqh za su muku dogon bayani akai. Amma dai wada'ul hamli ne idan abin cikinta ta sauke shi kuma ya kasance ba da gangan ta yi shi ba. Dan mu'ajil mahzuri qabla anihi kad ba bil khusrani ma irmanihi, in ji malaman usuli. Idan mutum da gangan yayi, to wala Allah ba zai samu wannan ribar da ake samu ba, kuma aka haramta masa abin da yake so ya tabbatar din. To wannan ita ake kira abin nan. Kan nan koda idan kuma iddatul wafati ce, mijinta ne ya mutu, to za ta yi wata 4 da kwana nawa? 10. Wata 4 idan ta fara, idan mijin ya mutu akan ranar wata ne cir, wata ya kama a ranar, to sai ta rinka ƙidaya da fitowa na hilali. Duk da aka ga wata zai iya zama 30, zai kuma iya zama nawa? 29. Amma idan kuma ya kasance ba a kan wannan ba ne, to za ta ƙirga kwana 30 30, shine matsayin mai wata a wurinta. Sai ta ƙirga kwana 30 an samu ɗaya, kwana 30 an samu biyu, 60 kenan ko? Ta kuma ƙara ƙirga 60 ya zama ɗari da nawa? 20. Ta ƙara 10 ya zama ɗari da nawa? 30. To za ta yi kwana 130, shi kenan iddata nawa fati shi ma ya ƙare. Idan kuma tana da ciki, to ita kuma iddata shine haihuwarta. Ko da yau miji ya sake ta, sai ta fara yin idda na ƙidaya kwanaki, sai kuma ta fahimci ashe tana da me ciki, to za ta yi intikali ta koma iddan masu me ciki. Da aka ta takaba ta mai ciki shi ma haihuwa ne. Daga lokacin da ta haifa ɗan shi kenan. Ina fata an fahimta, takaba ta ya me ya ƙare. Idan mace mijinta ya mutu yau sai kuma ta haihu gobe, to za ta iya aure a goben. Sai dai kun san tana jinin biki, wancan mijin sai ya haƙuri sai ta gama jini kafin ya sadu da ita. Allah ya sa mu gane. No.
Shi kuma wannan addu'a ne ya ce, assalamu alaikum warahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana tare da Allah ya haɗa fuskokinmu aljanna Allah.
Amin.
Ya ce a sha ruwa lafiya.
Amin, amin malam. Amin, Allah ya ansa mana addu'an nan.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan yake cewa menene hukuncin yin sallar nafila da taimama?
Babu laifi idan har dalilin taimama ya kama, ba wai an yi ta da gangan ba ne. Ita taimama kawai ana yin ta ne idan aka rasa ruwa ko kuma aka samu wani abu da yake da hukuncin rasa ruwa. Amma haka kawai ba za ka zo ka ce wai za ka yi taimama kai sallar me nafila ba. Da haka duk lokacin da mutum zai sallah, ko nafila ce ko farilla, ya kasance babu ruwa wanda zai yi ko ba zai iya kaiwa ga me ruwan ba. Misali ga ruwa a can amma ga kura tana gindin famfo, ka gani ba ruwa ko da ruwa a ba ruwa, to sai a yi taimama. Ina fata an fahimta, sai a yi taimama. Ko kuma ya kasance in aka yi amfani da ruwan, kamar inda malaman fiqh suke cewa za a samu hudusu mardin, za a samu samuwar rashin lafiya ko ta'akur bur'in, ko kuma a samu jinkirtar waraka. An gane? Misalin ya ruwa ya taba masa jiki, to gaskiya ko zai iya faɗa cikin wani rashin lafiya ko kuma zai a samu jinkirtar waraka, inda yana da cutar da zai iya warkewa cikin kwana 10 sai an kai kwana 15. To kaga kenan ba a buƙatar ya yi ya zuba ruwa a jikin saboda yanayin cutar. To irin wannan shi ma zai yi mai taimama.
An gane? To zai iya sallar nafila da ita, kuma zai sallar mai farilla da ita gabaki ɗaya, shari'a ta halatta. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da gidan aljanna tare da al'umma.
Amin.
Malam, tambaya ta shine, mutum ne ya yi rashin lafiya har Ramadan ya zo ya wuce bai yi ba. Sa'an kuma ya mutu bayan wato wannan azumin, za a biya mishi wannan azumin ne?
Ba za a yi masa ba. Allah Ubangiji bai bashi kwanaki ba. Allah ya ce wa fa'idatu min ayyamin me ukhra. To wannan ba bashi ayyamin ukhra din ba, babu wasu kwanuka. Dama Allah ne yake bayarwa, bai bashi ba. Wannan babu komai a kansa. Azumin da ake wa mutum shine azumin bakance. Idan da mutum da ya ce ni zan yi wa Allah azumi kaza, an gane, kawai saboda ta mar daɗi ko kuma yana buƙatar wani abu, ya ce Allah in na mutu ko kuma Allah in na samu kaza zan yi azumi mai kaza, to kuma sai bai yi azumin ba, to samu anhu waliyu, sai a samu waliyansa sai masa wannan azumin. Amma idan azumin Ramadana ne, dama an riga an gaya masa fa'idatu min ayyamin mai ukara, wayannan kwanukan na daban zai je musu. Ina fata an fahimta. To wannan kenan a taƙaice. Da haka babu laifi a kansa, zai je ya tafi can a wurin Allah bai laifin komai ba, kuma ba abin shi azumi. Na'am.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da gidan aljanna.
Amin.
Yake cewa malam, dan Allah menene hukuncin wanda yake kiran matar abokinsa da abokinmu? Misali idan ta dawo daga unguwa zai gaishe da ita sai ya ce sannu da zuwa matanmu.
To ya danganta ga irin al'adarsu gaskiya, amma dai ba matar ku bace. Amma dai abin da ya sa kada mu rusa musu, wasu kawai yanayin al'adarsu ne da kuma irin furucin da suke yi, ba kuma suna nufin ainihin wai matar me tasu bace. Misali za ka samu al'adar da su a wurinsu idan aka yi aure a dangi, duk ɗan dangi zai ce matar mu. An gane? Ba wai kuma suna nufin wai matarsa ba ne, ba zai sadu da ita ba, shi ma ya sani ba zai kwanta da ita kuma coransu. Idan dai al'adarsu ba ita ta faɗa haka ba, in al'adarsu ce haka kuma ba suna nufin wani abu mummuna, babu laifi. Dan kada ku zo ku shiga wa mutane cikin al'amarin me al'adarsu. Wal urfu ma'mulun bihi idza me warada hukmu min ash-shar'i sharif lam yuhad, ko haka mai Imam Sa'ad ya faɗa cikin manzumarsa. Idan urfin su ne haka suke kira, kawai kira suna ne ai, kalma ce da ake faɗa a juna, zaka tarar iri iri ne. Wasu kalmomin da muke faɗa in ka fassara ta zuwa wata ƙabila sai ka tarar abin akwai mai haramci da kuma zafi a ciki. Da haka idan al'adarsa ce babu komai to. Amma wannan tun da kaga an yi tafiya, mutum ya zo ce ya ga mata ta wuce ce matar mu, miji kuma ba zai ji daɗi ba, kaga wannan haramun ne. Ba matar ka bace, matar abokinka ce. An gane? Sai a tsaya na. Amma idan al'adar ta ce haka shikenan, da Allah kar ku damu. Na'am.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yake cewa Allah ya saka malam da alkhairi, daga ina zuwa ina ne za a iya ajiye azumi? Domin wani abokinsa ne ya zo daga Bauchi ya ajiye azumi shine.
Babu laifi ya aje azumi. Ana aje azumi idan an yi tafiya, ma yusamma safara, tafiya ce. An gane? Shine a samu mil 48 kamar a Malikiya kenan. Ai ta muke ko? Yawwa, ya fi sauƙi. Amma wasu ka ce ma yusamma safara, abin da ake kiran tafiya. Menene tafiya? Kun ga yanzu kuma abin na canzawa ai. Yanzu kaga daga Suleja zuwa nan za ga kilomita 50 ne ma. Misali in ka ce za ka je kilomita, ka je daga nan Maraba zuwa Suleja, za a gana kai kusan kilomita 70 misali da ke bayarwa. To amma kuma ba za a ce an yi tafiya ba. In ka tambaye matarka ina wane ya tuba ce ya tafiya ba. Shine tafiyar da in mutum ya in aka tambaye iyalinsa za su ce wane ya yi mai tafiya, ba ya je unguwa ba. Amma misali ya tafi da kai yana dawowa ya je unguwa nan, to wannan layu samma mai safara. Duk da kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu samu wani nassi karara ba inda ya ware mana ya ce sai an yi tafiya ta kilomita mai kaza za a yi ƙasar ko kuma za a aje mai azumi. Abin da aka fi sani shine tafiya. To shine su kuma suka kirdada suka ce kai mil 40 da me da takwas ya zama azin ya zo mana a tafiya. A ga wajen kilomita 78 kenan ko sauransu, wanda idan mutum ya wannan tafiyar to sai a ce zai iya ajami azuminsa, ko azumin yana da wahala ko bai da wahala. Shari'a ce ta bashi wannan me damar, amma kada ku manta fa zai rama. Da haka ba wai ya aje ba ne bil kulliya, zai rama. An gane? Allah ya sa mu gane.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ba da lada. Tambaya ta ita ce, yana neman ƙarin bayani akan hadithin da ya ce idan mutum ya yi sallan asuba, sa'an nan ya tsaya a masallaci, sai bayan wato rana ta fito sai ya rakoyi guda biyu, yana da lada tamkar kamar wanda ya yi aikin.
Zan yi bayani kan hadisin, mata sun tambaye ni a kansa, shi yasa ba zan ba da ansa ba. Na ce da su su bari zan musu bayani akan salatul shuruq ne ko kuma salatul duha. An gane? Na ce zan musu sharhi a kai sosai akan salatul shuruq ne ko kuma salatul duha ne ake yi, da kuma akwai wata sallah mai suna salatul shuruq, sai aka da kuma wannan matsayin hadisin nan da kuma bayani a kansa. Da haka in wa mata bayani zan zo muku. Da haka yanzu saboda ina zargin wannan ma ba maki daga me, daga gurinsu yake, shine nake zargi, ko kuma su ne suka yi juya ta nan gurin. Da haka sai a yi haƙuri, sai na zai zan musu bayani. Ya kamata in zo yau, amma hold up ya riƙe ni, ban iya zuwa na musu karatun ba. Insha Allah gobe in na zo zan ba da ansar tambayar nan kamar inda na yi wa mata mai alƙawari, kuma matan suna nan masallacin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan yake cewa malam, da gaske akwai, wato da gaske ne akwai watan, akwai duniyan wata? Sa'an nan idan akwai shi, akwai 'yan adam wanda suka iya rayuwa a can?
Ga wata kana gani ka ce wai akwai ta ko babu? Ah, ga waye ba ganin wata? Ha, ga wata, ko da aya ko ba ka maka aya ba, ba ga wata kana gani ba? To me kuke so guji? Maganar duniya wata mutum ne ya ce ya je, to an hana shi zuwa ne? Kai ma ka je mana. An kaga za ka iya zuwa sai ka je, ba za ka iya zuwa maka bari. Wanda ya ce ya je kuma ya faɗa maka ya je, sai ka gaskata shi. Domin muna iya ƙaryata shi ne idan addini ya ce ba a isa a je ba. Ta babu inda addini ya ce ba za a me je duniyar wata ba. Tun da ba wanda ya faɗa shi kenan, me ya dame ku kuma? Kuma watan da ya gashi, kuma Ƙur'ani ya yi maganganu akan wata, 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 har ya faɗa muku ya ce waje ala qamara fihinna me nuran waje ala shamsa siraja. Gashi da duk mun samu maganganu akan alƙamar, wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urdun me qadim. Kin gashi nan an yi bayani akan ta, da aka ga watan, in za ka tafi kai ma ka tafi kenan. Na'am.
Assalamu alaikum.
Ya ce akwai mutum na iya rayuwa a gurin, ya je ya gani. Eh to, ya je.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce, yaya hukuncin wato wacce ta ajiye azumi domin wata lalura? Sa'an nan misali idan za ta ciyar, ta yaya za ta yi wannan ciyar?
Ya za a yi ta ciyar shine ban gane ba. Idan mace ta aji azumi don larura, wace irin larura?
Ta shayarwa, ta shayarwa.
Kuma me ya kawo magana ciyarwar? Eh?
Lalura ta shayarwa.
Larurar shayarwa baya sawa a ciyar, za ta rama ne. Wannan shine gaskiya fatawa mafi kusa. Idan mace tana shayarwa ba ta yi azumi ba, har in azumi ya wuce za ta mai rama kwanukan da ba ta yi azumin ba. Ramawa za ta yi, ba shayarwa za ta yi ba. Allah ya sa mu gani.
Shi kuma wannan cewa yake a masa ƙarin bayani akan mudaraba. Mudaraba.
Malam, wannan magana kasuwa ne, shi za mu magana mudaraba, mu ƙarada wayannan mu haƙala da sauransu, suna da tsawo ai.
Sosai.
Eh, sai ku riƙa karanta kuma duk irinsu ne ai.
Tambayoyin nasa guda biyu ne. No, na biyun kuma yana magana akan kokwanton da yake yawan samun shi a lokacin da yake alwala. Har ma wani lokacin ya shiga sallah yana ƙoƙarin ƙaryata shaiɗan akan cewa lallai alwalansa na nan, ko kuma ya tsine masa ma ya ce ƙarya yake alwalansa yana nan.
Dama an ce ka karyata shedan din idan ka ji kamar alwalarka ta yi ko ba ta yi ba, misali ka fitar da wani abu ko baka fitar da abu ba, kawai ka ce ka zabta fi nafsik, a zuciya ka ce ƙarya ne, ka ci gaba da shi. Da haka duk wannan kokwanton kar ka bari ya maka illa. An gane? Kada ya zama illa sosai. Wani ya tambaye cikin abin nan ahad salaf, na ganin ko Ahmad dan Hanbal ne, na ga malamin da ya ka cike gasatul lafan ɗinsa Ibn Qayyim Jauzi, ya ce wai ya shiga ruwa ya ninkaya, ya yi wankan janaba, ya fito, in ya fito sai ya ji kamar ma bai wankan ba, yana shakku. Ya ce ya hukuncin sallah? Ya ce babu sallah a kanka. Da Allah ɗauke mutane guda uku sallah da ibada: mai bacci sai ya farka, yaro in ya balaga, da kuma mahaukaci in ya farka, in ya warke, kai mahaukaci.
Ba ka zo ka shiga ruwa yanzu ka yi ninkaya ka fito kuma ka ce wai kai abin, a'a, ba wakaci ne kai. An gane, ka bari ka warke shi kenan. To kada ka yarda irin wannan abin kai kuma ya me ya yawwa, ba ruwanka, ba kai alwalan ba kawai, kai alwala, kai alwala, ka ci gaba kawai. An gane, kai alwala, kai alwala, ka ci gaba da sallar ka shikenan insha Allah. Allah mana jagoranci. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Dala kada kowa ya manta abin da muka ce ana bayarwa.